Mustapha kai ne abin yabawa. Abin yabo Mustapha kai ne abin yabawa. Da Rabbana nake fara duka lamurana, ilahu yarda yau ma na tsara baitukana, domin isar ma'aiki Rasulu annabina, ka haska sadarina na yau yaban yabawa. Tabarakai salati ga shugaban ma'aika, mai maka yadda ka so shi ne kaɗai ka haska, alaika sa sahabo dukansu auliyanka, dukansu sun bi manzo Rasulu shayabawa. Salamu alaika hadi Rasulu annabina, mai san ka da shi ne abin ƙauna a guna, nurul anwari sidi abin aso da ƙauna, gaba ɗaya raina na baka Rasulu mai haskawa. Son ka shine ibada ga dukkanin halittu, arziki da wadata yana cikin amintu, babu hamin da gammin koko a ce ya zautu, za ya zamo ko'ina yana cikin walawa. Ya bambanta da kowa a duka al'amari ne, mai ismi da mimun gabansa ai hawan ne, akwai mimun gaban shi ƙarshensa ai dalun ne, ku duba mafu'uli gabansa zai fitowa. Ya zarce duka matsayi Rasulu mai gidana, ko girgije inuwa yake wasan yaddina, ko ta ina ya bi shi ya kare duka rana, ya yi masa lema Habibu duk inda zai wucewa. Mai gidan Jibrilu da Ruhu har Kalili, da Musa kalamullahi har dukkanin mursali, Abdalu ne Aminu kira shi al'awwali, shine farkon buɗewa shine ƙarshen rufewa. Rasulu naka karɓa yaban da duk muke yi, domin isar Amina da Fadima masoyi, ya zam komai domin ka a ko'ina muke yi, mu dinga yi ma yabo ko da fa mun macewa. Sai ismin ɗalibin Ji ni 'yan uwana, Halifa Usman ne Barhama mai gidana, madogara ne lakabi na kunji ko tunana, Mubi ne gari na, Lamurde ne unguwa.